فيسأل من نفى عنه الكرى وبراء أعظمه لمن برا فما تقول فما ترى فيما ذكرت ما ترى. Yace wa hurmati shaykh allazi sanna alqira, ina rantsewa da alfarmar dattijan nan da ya sunnanta garar baki. Waye dattijan da ya sunnanta garar baki? Annabi Ibrahim. Wa assasa almahjuj fi ummi alqura, kuma wanda ya kafa harsashin ginin abin kaiwa ziyara a uwar alƙarya shine mai Ka'aba. Wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. To da dai girmama bako ɗabi'a ce mai kyau, ɗabi'a ce ta musulunci, kuma alama ce daga cikin alamomin imani. Allah ka ba mu ikon kwatantawa. Hadisi mai lamba ta 1330, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an. Hadisin Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakar Ad-Dausi al-Yamani, bisa ga zance mafi inganci na malamai, wanda aka fi sani da Abu Huraira. Allah ya kara masa yadda. Anna rajulan, cewa wani mutum, atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayin bako. Fa ba'atha ila nisa'ihi, sai annabi ya tura wajen matansa. Ma'ana dan a nemo dan abin tabawa, a kawo abin da za a sauƙi bako da shi. Fa kulna, sai matan annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan su, duk wacce aka je ce mata ki kawo wani abu in akwai, in ji manzon Allah, sai ta ce ma ma'ana illal ma'u, ba mu da komai sai ruwa. Ma ma'ana illal ma'u, ba mu da komai sai ruwa. Abinda wannan yake nunawa, ashe ruwa ba a ɗaukar sa komai bi muqabili ta'am in ana maganar abinci. Amma ruwa fa jigo ne na rayuwa, ko ba haka ba? Amma in ana maganar abinci kace ba komai sai ruwa, to a matsayin ruwa ai ba abinci ba ne. Shi yasa ma ba su hikima suke cewa ruwa sarki ne, sai da me? Sai da shimfiɗa. Yanzu da zaka je ka cika cikin ka da ruwa baka ci komai ba, in baka yi wasa ba sai kai ta amai. Amma duk mutumin da kaga yana ta daddakan ruwa, to yayi masa me? Yayi masa shimfiɗa. Da haka ruwa sarki ne, sai da shimfiɗa. Da haka sukan ce ba mu da komai sai ruwa. Kuma wannan yana nuna maka kenan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba gida ba ne na wadata duniya, a gida ne na daidai ruwa daidai kurji. Ma'ana yau a samu a ci, gobe kuma an rasa a haƙura. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zaɓin sa ya zama haka. An gane ko? Dan kada wani ya ce to in an ce Allah yana son sa kuma ya bar shi haka, a'a, da zaɓin sa ya zama haka. Domin Allah ya tallata masa ko ya zama annabi hamshakin mai kuɗi, domin cikin annaba akwai hamshakan masu kuɗi, wanda wannan yana nuna maka kuɗi suna haɗuwa da me? Da annabta, suna haɗuwa da ilimi. Ma a hasanar dina wa duniya iza ijtama'a. Yo me yafi daɗi daɗi a ce ga kuɗi ga ilimi, ko ba haka ba? Ko ya zama annabi mai sarauta, cikin annabawa akwai gawurtattun sarakuna, akwai irin su Annabi Sulaiman da mahaifinsa Annabi Dawud. Annabi Sulaiman labtun zinare fa aka kawo masa, sarauniyar Saba'u. A wani ƙaulin aka ce raƙumi 40 ta sa aka cika da kayan zinare. Lokacin da za ta zo ganawa da Annabi Sulaiman, ta ce ku yi gaba ku fara gaishe shi kafin in zo, don sarakuna sai an gaishe su. Lokacin da masu kyautukan suka zo masa, sai Sulaiman ya ce qala atumidduna ni bimal, yanzu mu za a nuna wa kuɗi? In ji Annabi Sulaiman ya ce mata atumidduna ni bimal, mu za a nuna wa kuɗi? Wa ma atani Allahu khairun mimma atakum, abin da Allah ya bani yafi naku. Domin shi Annabi Sulaiman yana da aljanu. Gwal ɗin nan da kake gani mafi yawanci a cikin ruwa ake haƙo shi. Kuma a yanzu saboda duniya ta lalace sai an sa na'urori ake gano gwal. Amma lokacin Sarki Sulaiman aljanu ne suke gaya masa cikin ruwa kaza fa akwai ɗanyen gwal. Sai ce ku ban mana shi, muna da buƙata za a fito da shi. Idan buƙata ta kama shi kawai sai ya sa wani ifritin aljanu ya danna nutso. Cikin ƴan sakankani ya fito da ɗanyen gwal, a sarrafa shi yadda ake so. An gane ko? Wa min aljinni man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalik wa kunna bihi alimin. Allah ce cikin aljanu man yaghusuna lahu, akwai masu yi masa nutso a ruwa dan su fito masa da albarkatun ƙasa na cikin ruwa. Gwal ne, diamond ne, in yana so kawai haka za su yi masa.
Allah ya ce wa ya'maluna amalan duna zalika, su ne masa wani aikin ma da ba wannan ba. Wa kunna bihi alimina, Allah ya ce kuma muna sane da shi, ma'ana muna bashi kulawa ta musamman. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bashi zaɓi, ko ka zama annabi mai kuɗi ko ka zama annabi basarake, wanne kake so? Duk wanda kake so Allah ya ce zai maka. Mala'ika aka turo ya gaya masa, sai ya ce a bani lokaci zan yi shawara. Da mala'ika Jibril ya zo sai ya ce to Jibrilu, kai ka rayu da annabawa masu kuɗi, annabawa sarakuna, ga tayin da Ubangiji na yi min, ko in zama annabi mai kuɗi ko in zama basarake, wanne kake ganin yafi min? Sai ce na baka zaɓin ka zama annabi yau a samu a ci gobe a haƙura, ya fi zaman lafiya. Sai manzo Allah ya haƙura da wannan. Tun daga nan ya dage yake addu'a, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa. Allah ka sanya arzikin iyalan Muhammadu ya zama daidai ruwa daidai kurji. Duk buƙatar da za ta taso ba za ta gagare mu ba, amma ba sai mun tara ba. Ina fata an gane.
Saka da alkhairi.
Kuma wannan bai ci karo da cewa Allah ya ce wa wajadaka a'ilan fa agana, ya same ka talaka ya baka wadata. Shin wadata shine tara kuɗi? Ba shine tara kuɗi ba. Manzo Allah ya faɗa ya ce laysal gina an kafaratil arab. Yawan kuɗi ba shine fa wadata ba, walakinnal gina ginan nafs. Wadata zuci tace wadata. In Allah ya sa maka talaucin zuci, in duniya ya cika maka da kuɗi, talaka ne kai, saboda ɗabi'u zaka rinƙa yi na talakawa. Yanzu kaga Yahudawa, wa ya kai su kuɗi a duniya? Babu, amma Allah ya kira su talakawa saboda suna talauci, suna da talaucin zuci. Za su zo su samu ƙananan ƙasashe su kunna musu wutar fitina dan sai sun ɗebi kuɗin su, duk da nasu, saboda nasu bai ishe su ba. Allah ya ce wa duribat alaihimu dhillatu wal maskana, mun ɗora musu ƙasƙanci kuma mun jarabce su da talauci, ba sa ƙoshi da kuɗi. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gidansa wata rana a samu a ci, wata rana kuma a hakura. Da haka matansa suka ce ma ma'ana illa al-ma'u, ba komai tattare da mu sai ruwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa, man yadummu aw yudifu hadha, waye zai tara, zai tattaro mun wannan bakon, ko zai bashi masauki yayi masa garar baki ya saukan mun shi. Wanda wannan yana nuna ya halatta bako ya zo wajenka amma kuma wani ya ɗaukan maka ɗawainiyarsa. Wani wanda kake ganin ka isa da shi, in kai kana cikin matsatsi ka ce da Allah wani tafi da bakon nan gida ya kwana, gobe kwa dawo min da shi. Dan aje a kula da shi, a bashi kyakkyawan masauki, a bashi kyakkyawan abinci ko makamancin haka. Da haka Annabi ya ce waye zai tattaro mun wannan bakon zuwa gare shi ko zai saukan min shi ya yi masa garar baki? Faqala rajulun min al-ansari, sai wani mutum cikin ƴan Madina, daman su sun yi fice da wannan.
Sosai.
In dai garar baki ce to mutanen Madina ba a kai su ba, kuma har yau, har yau su ne Allah Maɗaukakin sarki ya musu kirari, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wallazina tabawwa'u ad-dara, da kuma waɗanda suka ba da gida aka zauna, wal imana, kuma suka zaune wa imani, ma'ana imani yayi katutu a garin su. Sai Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda suka yi hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, duk abin da suka bayar ba sa sake waiwayen sa. Dan Madina ya ɗauki abu ya baka kuma ya waiwaya baya yi. Wani zaka ga ya yi wa bako kyakkyawar sauka, amma jira yake bakon ya dan rage shi ma ya ci. Shine Bahaushe ma yake cewa Allah kawo bakon da zai ci da dan gari ko? Wani ma jira yake bakon ya zo da wani abin shi ya ci. To su ƴan Madina Allah ya musu shaida da ba sa wannan, in sun ba bako abu sun ba shi faufau, ba sa sake waiwayen abin. Kai in ma abin iya shi kaɗai suke da shi, suna haƙura da buƙatar kansu su ba baƙi. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita buƙatar baƙo akan tasu su ƴan gari, ko da suna da matsananciyar buƙata akan abu. An gane ko? To da haka sai wani mutum daga cikin mutanen Madina masu wannan ɗabi'a sai ya tashi, sai ya ce kai ana ni ne ya ma'aikin Allah, zan tafi maka da shi in saukan maka shi. Fanɗalaka bihi, sai ya tafi da shi ila mar'atihi, zuwa wajen matarsa, ma'ana gidansa kenan.
Faqala, sai ce, akrimi dhaifa rasulillah, ki girmama baƙon manzon Allah. Shikenan, maganar ta ƙare. Saboda duk abin da ya danganci manzon Allah a wajen mai imani, to wannan abin ba na wasa ba ne. Baƙon annabi ya fi kowane baƙo. An gane ko? Takalmin annabi ya fi kowane takalmi. Garin annabi ya fi kowane gari. Salatin annabi ya fi kowane salati. Wannan shine lissafi. Ba ana maganar mutane ka ɗauko takalmi ka shigo da shi ajin mutane ba. Ya za ka daidaita takalmi da mutane? Mutanen da Allah ya ce walaqad karramna bani adam, a cikin mutanen nan akwai annabawa, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Yanzu ba za ka ji kunya ba ka ce takalmi ya fi annabin Allah? Manzo Allah kansa in yana so ya faɗi alfaharinsa sai ce ni addu'ar babana Ibrahim ce. To yanzu dan Allah, babansa da yake alfahari da shi, ka ce takalmi ya fi babansa? Ina hankali a cikin wannan ma lissafin, banda baragada da shiriri ta irin ta sufaye marasa karatun cikin su? Ina baragadar da ta kai wannan? Ai ba zai yiwu ba. To da haka shi wannan sahabin sai ba ta formula kawai: ki girmama baƙon annabi. Shikenan, inda imani an gama. Wannan baƙo zai sha gata ko? Saboda me? Saboda ya danganci mai daraja. Faqala, sai ta ce, ma indana illa qutu subiyani, ba ni da komai na abinci sai iya abincin yaran mu ƙanana. An gane ko? Mana su iyayen ko dai ba sun ci nasu, yanzu saura na yara, ko kuma su sun haƙura tunda babu isasshen abincin, in ya so yara su ci. Haka malamai suka ce ɗayan biyu ne: ko dai su iyayen sun riga sun ci nasu, yanzu yara suka aje wa saura na yara, wanda wannan yana faruwa a gida sau da dama, manya su ci abinci a ce saura nawa? Saura abincin yara. Ko kuma ta yi abincin ne ba yawa, su iyayen ba su ci ba, amma sun haƙura ‘'ya'yansu sai su ci. Da haka sai ta gaya mijinta haka, faƙala, sai ce, hayyi'i ta'amaki, je kiki gyara abincin naki na yaran, shirya shi yadda za a kawo baƙo ya ci. To kaga sun fifita me? Baƙo akan ‘'ya'yansu. Wa asbihi sirajaki, kuma ki kunna fitilarki ki taho da ita. Wa nawwimi sibyanaki, sannan ki rarrashi yaran naki su yi bacci. Su su haƙura, shi baƙon ya ci, tunda baƙon annabi ne. Kaga wannan shi yake nuna maka sun so annabi sama da yadda suke son kansu, sama da yadda suke son iyayensu, sama da yadda suke son ƴaƴansu. To imani ya kai inda ake so. Daman ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa kaiwa yadda ake so ba sai ya fifita sona sama da yadda yake son kansa, sama da yadda yake son ƴaƴansa, sama da yadda yake son iyayensa, sama da yadda yake son mutane baki ɗaya. To ta yaya ake gane ka fi son annabi sama da kanka? Shine ka fifita umarninsa akan abin da zuciyarka take so. Ka fifita girmama baƙonsa akan kanka. Abincin da shi kaɗai zaka ci, in annabi ya ce ga baƙo, sakamakon baƙon na annabi ne, kai ka haƙura ka ba baƙon. Wannan ya nuna ka fi son annabi sama da me? Sama da kanka. Wannan shine lissafin sahabbai. Duk wani abu na annabi sun fi son sa sama da nasu. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar ya zo ya ce da Abbasu, babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi musuluntarka a wajena tafi musuluntar babana. Aka ce Umar, me yasa haka? Yace saboda farin cikin da annabi yayi da musuluntar wannan tafi farin cikin da annabi zai yi da musuluntar babana, saboda shi babban annabi ne, ragowar iyayensa ne, ya musulunta wani karamci ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai samu. Domin Abbas, manzo Allah yana bashi girma na musamman, dan yana cikin iyayensa da Allah ya kaddara wa musulunta tun annabi yana da rai. Wasu daga cikin baffannin manzo Allah ba su musulunta ba, irin su Abu Lahab, bal ma faɗa suka rinka yi da shi. Wasu kuma ba su yi faɗa da shi ba, amma ba su yi imani ba, ba su da rabon shari'a tattare da shi, irin su Abu Talib. Amma shi Abbasu sai Allah ya yi masa gaman katari sai ya musulunta. Wasu kuma sai da annabi ya bar duniya suka musulunta, da haka bai riski musuluntar su ba cikin danginsa. Amma shi ku Abbasu annabi yana da rai ya musulunta, irin shi da Hamza. To Hamza sai ya rasu da wuri a yaƙin Uhud, yayi shahada.
Amma Abbasu yayi tsawon rai, ya ma riga manzo Allah, ya riga shi rasuwa, balle yana ci wanda suka yi wa Annabi wanka. Abbas ibn Abdul Muttalib da haka yayi tsawon rai tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi gwagwarmaya, zaka yi ta jin hadisansa tare da Annabi. Manzo Allah yakan ce da shi baqiyatu aba'i, ragowar iyayena. Yakan girmama shi, yakan bashi daraja, kuma ya girma Annabi a haihuwa. Wata rana aka tambaye shi aka ce, wai shin kai da Annabi waye babba ne? Sai ya ce a'a, shine babba, amma ni aka fara haifa. Irin dan tazarar tasu ba yawa. Shine babba, amma ni aka fara haihuwa. To da haka wannan ire-iren ayyukan na sahabbai shi yake nuna maka yadda ake son Annabi. Daga ciki shine fifita duk abin da annabin ya zo da shi akan naka na kankin kanka. Amma duk mutumin da zai ce ga wani abu wanda ba na Annabi ba, ko na shehinsa ko na garinsu, ya fi na Annabi, to duk in zai cika duniya da kururuwar shi mai imani ne, ƙarya yake yi, imaninsa bai kai gejin da ake so ba. Haka imani na gaskiya, ka fifita duk wani abu na Annabi akan na kowa, kowaye ko wannan kuwa. Wannan shine maganar imani. To da haka wannan sahabi da matarsa sai yake gaya mata ga dabarun da za su yi su haƙurƙurtar da ‘'ya'yansu, a madadin su ba su abinci, in ya so abincin su ba baƙon Annabi. Sai ya ce wa nawwimi sibyanaki idza aradu asha'an, ki rarrashi ‘'ya'yanki su yi bacci in suna neman abincin dare. Fa hayya adda'amaha, sai ku ta je ta gyara abincin, ta kintsa shi irin yadda ya kamata a fito da shi ga baƙo. Wa asbahat sirajaha, kuma sai ta kunna fitilar ta ta taho da ita. An gane ko? Wa nawwamat sibyanaha, kuma sai ta sa yaran nata suka yi bacci, ta rarrashe su, ta yi musu dabara ba tare da sun ci abincin ba. Thumma qamat, da ta zo ta kawo abincin gaban mijinta da baƙon. To abincin idan mijin ya sa hannu za su ci tare da baƙon, ba dole ne ya ishe shi ba. To su kuma sun fi son baƙon Annabi ya ci ya ƙoshi, su sun haƙura. To kuma idan ya ce shi ba zai ci ba, ya bar baƙon ya ci, to shi kuma baƙon ba zai sake jiki ya ci ba. Yana daga cikin abubuwan da mutane suke na kuskure, ka kawo baƙo abinci kuma kai ka tafi. To wani baƙon mai kunya ne, aunawa yake ya ya kamata ya ci abincin, ko yana da buƙata, sai dole sai ya matsa wa kansa ya rage, dan ka a ce kai wannan baƙon ko ragewa bai ba ko kunya.
Ba da
To da ka dabara ake, sai a zo a ci tare da shi. Baƙon kana cin abinci tare da shi yafi me sake jiki shi ma ya ci. Ana yi ana hira. To amma in kai mai wayo ne, ko da kai ka ƙoshi ko kuma abincin ba yawa, ba ka so ka cinye ka bashi, sai a rinƙa yi kamar kana ci, amma kana ta ɗaukarsa da hira, kana ci mana, ci mana, to shi kuma sai ya sake ya ci. An gane ko? Ko ba komai kai kai kwabarin ɗinsa, in abincin ya ƙare ba za a ce shi kaɗai ya cinye ba, ai tare kuka ci. To da haka ita wannan matar sai suka shirya filan da mijinta. Ki kawo mana abincin, zan zo in zauna tare da baƙon kamar muna ci tare, amma da mun fara ci ki zo ki yi wata dabara kamar baki sani ba, ki kaɓe fitilar taki ta mutu. Kuma kar ki kunna ta, sai ki ta jinkiri kamar kin tafi nemo ashana kunnawa. Daga nan ni kuma zan ta ce masa mu ci mu ci, ni ba ci zan ba, zan kame hannuna, shi kuma dan ya ci. Kaga wannan karamci ne ƙwarai da gaske. Da haka ya ce thumma qamat ka annaha tuslihu sirajaha, bayan ta aje abincin ta buge fitilar ta mutu, sai kuma ta tashi kamar tana ƙoƙarin gyarawa. A sai ta tashi kai kamar za ta gyara fitilar, fa atfa'atu, sai ta kashe ta. Faja'ala yuriyanihi, sai da miji da matan suka riya kamar suna nuna wa bakon annahuma ya'kulani, suna cin abinci. Amma nan ku a duhu ne, su ba ci suke ba, barinsa suka shi ya ci ya koshi. Fa bata dawiyaini, su suka kwana da yunwa, cikin su a ɗankware a matse, alamar babu abinci a ciki. To wannan abin da suka yi daga su sai Allah, ba wanda ya sani. Ba wanda ya sani. Plan ne suka shirya da miji da matar dan su yi wannan dabarar, dan su karrama bakon ya ci abinci ya koshi. To amma Allah madaukakin sarki sai ya turo mala'ika ya gaya wa manzo Allah labarin duk abin da ya faru a gidan wancan mutumin. Dan me? Dan a yaba wa mutumin, kuma dan a kururuta alherinsa, kuma dan ƴan baya su koyi. To shine falamma asbaha, yayin da gari ya waye, ko falamma asbaha, yayin da shi mutumin ya wayi gari, Gada ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya sammako ya je wajen Annabi kamar yadda suka saba da safe. Faqala, yana zuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, dahikallahu lailata, daren jiya Allah yayi dariya, dariyar da ta dace da shi. Sifar dariya sifa ce da manzo Allah ya tabbatarwa da Allah ita saboda ta dace da shi, tare da ka'idar laisa kamislihi shay. Allah yana dariya amma ba irin dariyar kowa ba. Allah yana mamaki amma ba irin mamakin kowa ba. Allah yana fushi amma ba irin fushin kowa ba. Allah yana so amma ba irin son kowa ba, saboda shi Allah ɗin ba kamar kowa ba ne. Ina ba ta an gane. Amma ba za ka zo ka ce a Ubangiji ya ba da lada ko Ubangiji ya yi farin ciki. To duk su ma dai sufofi ne wanda ba ka da damar ka tabbatar da su in ba ka da nasi. Kuma in kana jin girmama Allah ne yasa ka ƙi ka ce yayi dariya, to ai manzo Allah ya fi ka sanin girman sa. Ka'idar shine kar ka musanta abin da annabi ya faɗa, domin ya fi ka sanin Allah. Cikin bayin Allah tun daga Annabi Adamu har ƙarshen duniya ba wanda ya san Allah kamar manzo Allah, domin ba wanda Allah ya ɗauke shi ya kai shi kusa da shi irin yadda yawa manzo Allah. Wa aka yi mi'raji da shi cikin manzanni? Babu. Allah ya kai annabi inda wani maluki bai taɓa zuwa ba. Dan a nuna maka matsayinsa ma haka ya rinka barin annabawan a sama, wani annabin a sama ta ɗaya ko ta biyu bai taɓa zuwa ba, wani a sama ta biyu ko ta uku bai taɓa zuwa ba. Ƙololuwar annabin da aka tara shine Annabi Musa a sama ta shida. Amma sai da manzo Allah ya kere inda Musa yake wuce gaba. Kai Jibrilu kansa da yake zuwa Sidratul Muntaha sai da ya kai manzon Allah inda ya ce masa a nan muke tsayawa ba ma wucewa, ba mu taɓa wuce nan ba, ba wata halitta da ta isa ta wuce nan. Allah ya ce in na kawo ka lahu maqamun ma'lum. Shi yasa da manzo Allah ya je ya gana da Allah, da ya dawo a ƴan adam Annabi Musa ya fara tarawa. Annabi Musa ya masa lale maraba a sama ta shida, ya ce me Ubangijinka ya gaya maka, me ya baka na ibada? Suka tattauna kuma ya bashi shawarwari. To kaga wannan yana nuna maka ba wanda ya san Allah cikin bayin Allah kamar manzo Allah, domin babu wanda ya je saman sammai dan ganawa da Allah duk cikin bayin Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ko ya ce maka Allah yana da kaza, in dai za ka yi wa kanka adalci to sai kai saranda, sai kai saranda. Yanzu ko babanka ne yake baka labarin lokacin Sardauna, ai sai ka gazgata shi, saboda a lokacin kai babu kai, ko yana baka labarin zamanin Shehu Dan Fodiyo, sai ka gazgata saboda kai lokacin babu me, babu kai. To haka manzo Allah in yana baka labari game da Allah, in za ka yi wa kanka adalci to sai ka sallama. Amma yanzu sai a samu waɗansu su ce a'a, ai nan da annabi ya ce dariya, a'a yana nufin dai kaza kaza, sai ya hawa wani kanikanci. Yanzu ka fi annabi sanin Allah? Wai shi yana ganin wai da haka zai girmama Allah. Yanzu kana nufin kalmar da annabi ya faɗa ba ita ce ta dace a faɗa ba don girmamawa sai taka? Wannan ruɗin ƙwaƙwalwa ne. Duk wanda yake zaton haka to ya jahilci kansa. Kamar Allah ne ya ce yana da kaza, sai wani ya zo ya ce a ba haka ba ne, ai kaza dai ake nufi. Yanzu ka fi Allah sanin kansa? Qul antum a'lamu amillah? Ce da su wai ku ne kuke da sani ko Allah? Ko kuka fi sani ko shi ya fi sani? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi yafi kowa sanin zatin sa, ku ba ku san shi ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji yayi dariya al-laila, daren jiya, aw ajiba min fi'alikuma, ko kuma ya ce Allah yayi mamaki da aikin nagartar da kuka aikata jiya. To duka waɗannan sifofin guda biyu tabbatattu ne. Au ɗin ko da lishakki ce ko littanwi'i, ko dai annabi ya ce Allah yayi dariya ko ya ce Allah yayi mamaki, to dukkanin su sifofi ne wanda sun tabbata. Hadisai da yawa sun tabbatarwa da Allah dariya, ba sai wannan ba. Sannan ayar Qur'ani ma ta tabbatarwa da Allah mamaki, bal ajibtu wa yaskharuna. A wata qira'ar bal ajibta wa yaskharuna. Ubangiji ya ce bal bari dai ajibtu na yi mamaki, wa yaskharuna su kuma suna izgili. Ko bal ajibta kai kayi mamaki, wa yaskharuna su kuma suna izgili. To da haka Allah ya tabbatarwa da kansa sifar mamaki.
Sannan manzo Allah ya tabbatar masa da sifar dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai ruwaya kai ya ce Abu Huraira, fa anzalallahu, sakamakon haka ne sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mutanen Madina suna fifita bako akan buƙatar kansu koda suna da matsananciyar buƙata akan abu. Ubangiji ya ce wa mai yuqa shuha nafsihi, duk wanda Allah ya tsare shi daga ruwar zuciyarsa. Duk ɗan adam da ka sani an halicce shi da ruwa. Duk ɗan adam an halicce shi da ruwa, domin Allah ya ce wa uhdiratil anfusu ashuhu, an gwama zukatan bayi da ƙauro. Ƙauro ba ma ruwa ba, ƙoro ya fi ruwa. Ƙauro shine kai kanka wani lokaci mugunta kake wa kanka, kana da kuɗin ba za ka ci ba. To duk mutumin da yake cin kuɗinsa, kana tsammanin zai ba wani ya ci? Shi yasa ko a Hausa ma akwai marowaci, akwai ƙulimi, akwai matsolo. Ko ba haka ba? Marowaci wannan saisa saisa kenan. Ƙulimi baya so ma a gane yana da kuɗin, ballantana a roƙe shi. Kullun hirarsa babu, wallahi wallahi babu, wai dan ma kar ka nufo shi da me, da buƙata. To akwai matsolo kuma wanda shi an gano yana da shi amma ya ƙi ya ci dan kar wani ya ci. Dan kana zuwa ka ce masa, dan Allah yau so nake ka bani 1000, ya ce ni ma yau 500 na ci. Ni ma yau 100.
Ba da lada.
To da haka Allah subhanahu wataala yana yaba wa mutanen Madina kenan, su suna daga cikin mutanen da Allah ya raba su da me? Ruwar zukatansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da yake neman tsari, Allah ka tsare ni daga ruwa. Allahumma inni a'udhu bika minal jubni wal bukhli. Allah ina neman tsarin ka daga tsoro da ruwa. Saboda duk ɗan adam yana da waɗannan ɗabi'un, an halicce ka da tsoro, an halicce ka da rowa, an halicce ka da raki, an halicce ka da kaza. To imani shi yake rage maka su. Imani shi yake nesanta ka da su. In kaga ka zama jarumi, imaninka ne. In kaga ka zama mai kyauta, imaninka ne. Amma a asalin ka marowaci aka yi ka. Shi yasa wanda imani bai kankama a zuciyarsa ba, dan ya zama marowaci ba abun mamaki ba ne. Domin shi yana ganin in ya ba da kuɗin asara yayi. An yut'ima man law yasha Allahu at'amahu, in an ce da su ma su yi kyauta, su cap, yo da Allah yana son ya ba su ba shi sai ya ba su ba. Wannan kenan. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba wa mutanen Madina bisa ga wannan kyakkyawar ɗabi'a tasu, kuma Allah madaukakin sarki ya nannaga wannan yabo akan nasa. Ubangiji ya ce fa ulaika, masu irin wannan ɗabi'a, mutanen Madina da wasun su, humul muflihuna, su ne wanda za su samu babban rabo a gobe kiyama. Allah ka samu cikin su da rahmanka.
Amin.
Hafiz Ibn Hajar ya ce wannan mutumi da hadisi ya ce faqala rajulun min al-ansari, sai wani mutum dan Madina ya ce ana, ni zan tafi da bakonka ya ma'aikin Allah. Ibn Hajar ya ce ban samu sunansa ba. Idan kana so ka samu sunaye mubahamat, ma'ana sunayen da aka ambata a cikin hadisi ba ƙarara ba, a ce wani mutum, kaga ai wani mutum ba suna ba ne, dole za a samu sunansa. To galibi cikin littattafan sharhin hadisi, littattafan da suka fi bin diddigi wajen su gano sunaye, akwai Fathul Bari na Ibn Hajar, sharhin Sahih al-Bukhari. Zai wahala Ibn Hajar ya ce maka ban gano sunan ba kuma ka samu sunan a wani waje, saboda shi yana da wannan ƙoƙarin na idan ya ci karo da hadisi a cikinsa akwai wani wanda ba a faɗi sunansa ba, to sai ya yi ta bin malamai yana ƙwaƙwa sai an gaya masa sunansa. In ya ci karo da wanda ya san sunan sai a gaya masa, to sai kaga a ruwayarsa ya ce mutumin, ko a sharhinsa ya ce wannan mutumin an ce wane ne. To amma a nan sai ya ce lam aqib alasmihi, ban tsaya ga sunansa ba, ma'ana ban gano sunansa ba. Wa sayati annahu ansari, amma dai bayani zai zo a wasu ruwayoyin, lallai dai mutumin Madina ne amma ban san sunansa ba. To a nan ne malaman hadisi suke da wata ka'ida, suka ce jahalatu sahabi la tadurru. Idan ya tabbata cewa mutum sahabi ne a cikin hadisi, to ko ba a san sunansa ba, wannan ba zai cutar da hadisin da komai ba. Amma inda ba sahabi ba ne aka samu wani mutum a cikin hadisi aka kasa gane meye sunan mutumin, to da wannan hadisin ya samu matsala. Yana cikin anwa'ul ahadisi da'ifa wanda ake kira da hadisi mubhami, wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. An gane ko? To sannan ya ce zada fi riwayati Abi Usama an Fudaili ibn Ghazwan fi tafsiri fa qala ya Rasulullah asabani aljahadu. A wata ruwayar shi mutumin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama din baƙon Sai da ya fara kokawa ya ce da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ni fa ina cikin matsanancin hali. To shine sai annabi ya ce to wa zai je riƙe min shi ya kula min da shi ya yi masa saukar bako? Ai almashaqqa min alju'i yana nufin yana cikin tsananin yunwa. To haka nan a cikin hadisi da aka ce fa qulna ma ma'ana, matan annabi da annabi ya ce a je a tambayo su akwai wani abu, suka ce ba mu da komai illal ma'u sai ruwa. A ruwayar Jariru a madadin ma ma'ana sai suka ce ma indi, kowace sai ta ce ma indi, ba ni da illal ma'u sai ruwa. An gane ko? Da haka masu sharhi suka ce wa fihi ma yushiru bi anna dhalika kana fi awwalil hali qabla an yaftaha Allahu lahum Khaybara wa ghayraha. Wasu malaman sun ce wannan ya nuna a farko farkon zuwan annabi Madina hakan ya faru, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farko farkon zuwan sa Madina a nan ne zaka samu a gidansa ana kwana ba a ci abinci ba, saboda a lokacin abubuwa ba su kankama ba, yana bako ne, ya baro garinsa ya yo hijira ya dawo Madina. To amma daga baya da abubuwa suka kankama ya kakkafa su wasu abubuwa nasa, to daga nan kuma abubuwa sun walwala, a gidansa zaka samu abinci har na shekara. An gane ko? Kamar yadda Nana Aisha ta ce wata rana Annabi sai ya ba mu cefanen shekara idan gari ya buɗa an samu walwala, amma wani lokaci kuma babu, sai dai a hakura. Da sannan da ya ce man yadummu aw yudifu ko yudayyifu, waye zai tattaru wannan mutumin ya tafi da shi gida ko ya bashi garar baki? Ay man yu'wi hadha fayudayyifahu. To da haka kalmar au din na au yudayyifu suka ce lishakki. A wata ruwayar ta Abu Usama, ala rajulun yudayyifuhu hadhihi al-laila, shin babu wani mutumin da zai ɗauki wannan mutumin ya masa saukar bako tsawon wannan dare? To sannan waɗansu malamai suka ce kalmar wannan rajul ɗin, duk da Ibn Hajar bai faɗe ta ba, amma dan bai faɗe ta ba baya nuna cewa babu. Shine a wata ruwayar ta Ibn Tin ya ce annahu Thabit ibn Qais ibn Shammas, shi mutumin sunansa Sabitu dan Qaisu dan Shammasu. An gane ko? Ma'ana wanda ayar zihari ta sauka sanadiyarsa da shi da matarsa. Wa qad awrada zalika Ibn Bashkawal, Ibn Bashkawal ya fitar da hakan cewa mutumin shine Sabitu dan Qaisu dan Shammas ta hanyar Abu Ja'far ibn Nahas da sanadinsa. To amma sai dai malamai suka ce a'a, wannan maganar ba haka take ba. Kissar Sabitu dan Qaisu dan Shammas daban ce da wannan kissar. Da haka ba Sabitu dan Qaisu dan Shammasu ne wannan mutumin ba, a'a, shi ma tasa kissar daban. Da haka kissoshi ne sun faru ba sau ɗaya ba. To wannan yana nuna maka sahabbai irin yadda suke sakewa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yadda yake ba su fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sukan zo su koka masa yunwa, mun kwana biyu ba mu ci abinci ba, ko wallahi gidan ba abinci ya Rasulullah. To sai manzo Allah ya nema musu mafita. Wannan shine abin da aka san shugaba na gari da shi, gwargwadon iko. An gane ko? Har ta kai fa sai da sahabbai manyan suka rinka tsawatar da ƙanana. Dan manzo Allah ko riga ya sa mai kyau, in ya fito wani sahabi sai ya ce masa, ya ma'aikin Allah, ina son wannan rigar taka. Saboda saukin kan annabi sai ya shiga gida ya tuƙo rigar ya bashi. To sai da manyan sahabbai suka rinka hanawa, suka rinka tsawatarwa ƙanana, saboda shi manzo Allah ba zai taɓa iya hanawa ba. Ina fata an gane. Wannan ita ce ɗabi'a ta Ahlus sunnan gaske, tausasawa da jin kai musamman ga mabukata. Shi yasa kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, an masa shaida da wannan. Na gaya muku a darasin da ya wuce, na ji Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kara masa lafiya, yana ba da wannan labarin. Yana cewa malam babba ya gaya musu cewa Malam Abubakar Gumi in ya taho da kaya a hannu, in aka karɓa ba zai sake bi ta kan kayan ba. To da aka gane haka, kawai wanda yake so ya masa walawala sai ya zo kamar zai riƙe masa kaya, sai ya karɓa sai ya kwanance. To daga nan da manyan almajiransa suka gane, su ma sai suka rinka hana a karɓan masa kaya. Amma ka je ka ga shehunnai har ba sa gani karɓar kuɗin mutane suke.
Sosai malam.
Ko ba haka ba?
Sosai malam. Kara ma lafiya.
To sannan da ya ce illa qutu subiyani, da ta ce sai dai abincin yara, ya tamilu ay yakuna huwa wa mar'atuhu ta'ashaya, suka ce zai yi shi da matarsa sun riga sun ci nasu ne. Wa kana sibyanuhum hina idin fi shugulihim, lokacin yaran su kuma suna can suna wasa ba su ci nasu ba, auniya man ko suna bacci.
Fa akharu lahum, da haka sai suka aje wa yara nasu ma yakfihim, gwargwadon buƙatar su da zai ishe su. Aw nasabul asha'a ila sibyati li'annahum ilaihi ashaddu talaban, ko kuma iya yaran aka yi wa abincin daren saboda su sun fi buƙata. Yaro in bai ci abincin dare ba sai ya tashi ya kuka cikin dare ko? Amma kai babba dan baka ci abincin dare ba ko kana jin yunwa ba za ka tashi ka fashe da kuka ba saboda girma da hankali. A wata ruwayar ta Waki'u wacce ta zo a cikin Sahih Muslim ya ce falam yakun indahu illa qutuhu wa qutu sibyanihi. Shi wannan mutumin bai da wani abinci da ya rage a gida sai nasa shi mai gidan da bai ci ba, sai kuma na yaran gida, a madadin sai abincin yara kaɗai. To haka nan da a hadisi manzo Allah ya ce dhahikallahu lailata aw ajiba min fi'alikuma, Allah yayi dare yayi dariya daren jiya, dariya irin wacce ta dace da shi, ko kuma yayi mamaki daga nagartar da kuka gudanar. Yace fi riwayati Jarir, a riwayat Jariru, min sani'ika, Allah yayi dariya daga abin da kai, ko yayi mamaki da abin da kai. A wata ruwayar ta tafsiri min fulanin wa fulana, Allah yayi dariya ko yayi mamaki daga wane da wance, ma'ana su waɗannan magidanta. Sannan wa nisbatu dhahiki wa ta'ajjubi ila Allah, jingina dariya da mamaki zuwa ga Allah subhanahu wata'ala mujaziya, wanda wannan ya nuna hakan ya inganta ne. Wal muradu bihim ar-rida bi sani'ihima, saƙon da ake so a isar shine Allah ya yarda da abin da suka yi, abin ya burge shi. To sannan ka sani in an ce abu ya burge Allah yayi mamakin abin, ba fa burgewa irin taka ba. Shi dan adam abu yana burge shi ne in bai san abin zai faru ba sai ya faru, ko ba haka ba? Amma shi Allah tun kan abu ya faru ya san zai faru. Ana cewa Allah ya abu kaza ya burge Allah dan a nuna ya yaba maka da kai, amma daman ya san zaka yi, shine ma ya baka ikon yin, ba dan da yaddarsa ba da sahalewarsa da ba za ka yi ba. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum ma yaftaru. To sannan da aka ce fi alikuma, a wata ruwayar fa'alukuma bil ifradi, suka ce alfi'alu bi fati bil fati ismul fi'li al-hasan. In aka ce fi'al da yin fataha fa'al kenan, fa'al suka ce suna ne na aikin nagarta, mislul judi wal ƙarami, kamar kyauta da karamci. An gane ko? Ya zo a cikin Tahzib, shine Tahzibul Lugha, suka ce alfa'alu bil fathi fi'lul wahidi fil khairi khassa, yuqalu huwa karimul fa'ali bi fathi al fa'i. Abinda ake nufi da fa'al shine mutum ya zamo ya aikata wani abu nagari. Shi yasa ma a Larabci akan ce karimul fa'ali, mai ayyukan girma da nagarta ne. To sannan wa qad yusta'malu fi sharri, wani lokaci kuma ana iya faɗar kalmar fa'al din amma ana nufin aikin sharri ba na alheri ba. Wal fi'alu bil kasri idza kana al fi'lu bayna ithnatayn bayna ithnaini, yani annahu sadara fa'il minhu ka qatala ko mislu qatala wa qital. To sannan akan ce fa'al ana nufin mutum biyu sun yi, ala wazani fa'al din dai. Idan aiki mutum biyu ne suka yi shi to ana kawo shi ala wazni fa'al kamar qital. To sannan da Abu Huraira ya ce fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wayusiruna ala anfusihim har izuwa ƙarshe. Yace hadha huwa al-asahhu fi sababi nuzuli hadhihi al-aya. Wannan ruwayar ita ce mafi ingancin ruwayoyi da take magana akan sababin saukar wannan aya. Wa inda Ibn Mardawaihi, ya zo ta hanyar Ibn Mardawaihi min tariqi Muharib ibn Dithar, ta hanyar Muharib dan Dithar, an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar ya ce uhudiya li rajulin ra'su shatin, an yi wa wani mutum kyautar kan akuya. Faqala, sai ce inna akhi wa iyalahu ahwaju minna, dan uwana, yana nufin wani ko dai makoci, da shi da iyalansa sun fi mu buƙata wannan kan akuya. Ila hadha, zuwa ga wannan kan akuyan. Fa ba'asa bihi ilaihi, sai ce akai wancan. Falam yazal yab'athu bihi wahidun ila akhara hatta raja'at ila al-awwali. Mana wata rana ne wani sahabi, a wani kaulin aka ce Abdullahi dan Umar ne, yayi azumi irin azumin tadawu'i ko dai Litinin ko Alhamis. Sai wani ya samu labarin yana azumi, sai yo masa farfesun kan akuya. To shi kuma Abdullahi dan Umar da aka kawo masa, kaga shi azumi yayi, shi yafi cancantar ya ci, amma sai ya tuna akwai wani makocinsa talaka Ba wai fa shi yayi azumi ba ne. Sai ce amma wani kamar ya fi ni buƙatar wannan abin, a kai masa. Shi ma makocin da aka kai masa, duk da talaucin tayu ma bai ci abinci ba, shi ma sai ce kai ai ga gidan wani a gaba sun fi mu talauci, a kai musu. Suka rinka haka har sai da ƙarshe abin ya dawo wa shi Abdullahi dan Umar din. Wani makocin sa ya ce to ai mun yadda mu talakawa ne muna buƙata, amma Ibnu Umar yau yayi azumi, mai azumi yafi buƙatar kan akuya. Duk ba su san ma daga gidansa aka fito da abin ba. To a wani kaulin aka ce wannan abin da ya faru ne sanadiyyar saukar ita aya. An gane ko? To amma dai wannan ruwayar da muke karantawa ita ce tafi inganci kan cewa ita ce sanadin saukar ayar. Wa yahtamilu an takuna nazalat bisababi dhalika kullihi. Malamai suka ce kuma zai iya yiwa abubuwa ne da yawa suka faru sannan sai ayat ta sauka. Da haka sai a ce dukkanin abubuwan su ne sababin saukar ayar. Domin akwai abin da ake kira da ilimin ulumul Qur'an ta'addudul asbab. Abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, sai an tara da yawa sai aya ɗaya ta sauka duk sai ta warkar da matsalar. To duk waɗannan abubuwan za a kira su da suna su ne mai sababin saukar aya. Malamai sun ce cikin wannan hadisi akwai dalili akan zartar da aikin uba akan ɗansa ƙarami. Ma'ana uba yana da ikon yayi tasarrufi a cikin me dukiyar ɗansa ƙarami. Yanzu kun ga iyayen nan su suka kyautar da abincin wa ‘'ya'yansu, ba su shawarce su ba. Da haka idan uba ya ɗauki dukiyar ɗansa ƙarami yayi kyauta da ita tayi. Musamman irin wannan matsalar ta fi tasowa a yaran da aka mutu aka bar su ƙanana za su ci gado. Wani zaka ga ya mutu ya bar yaransa ƙanana, to kuma gashi ya bar kayan sawa, kuma su suka gaji kayan sawa. To sai a rinka tambaya, yanzu wannan kayan sawa aje musu za a yi sai sun girma? Ya za a aje kayan sawa sai sun girma? Abin da yake akwai uwar ta kyautar da kayan, ko ba haka ba? In ta kyautar, kyautar ta tayi. A cikin yaran ta yi akwai jariri, in ma wasu sun san an ban musu kayan, shi bai ma sani ba. Da haka uwar sai ta wakilce shi. To da haka a ƙarƙashin wannan hadisin an samu halaccin iyaye su yi tasarrufi akan me dukiyar ƴaƴansu, ko su kyautar, ko su bayar, ko su yi wani abu da ita. Wannan ya halatta, ba laifi ba ne ba. Ko da a ce ko suka ce yaro zai dan cuta, amma in cutuwar ba mai yawa bace, domin wannan abincin da aka hana yaron aka bawa wani ya ci, zai iya yiwa da daddare su ji yunwa. Amma duk da haka abin da iyayensu suka yi ba laifi ba ne, yayi, tunda cutuwar da iyayen za su yi ba za ta kai su ga halaka ba. An gane ko? Suka ce amma da sharadi idza kana fi zalika maslahatun diniyatun aw dunyawiyya, in akwai wata maslaha ta addini ko ta rayuwa. Tabbas ko nan akwai maslaha. Maslaha ita ce biyayya ga annabi, wacce ta girmi kowace maslaha. An gane ko? Dan in ka cire tauhidin Allah, to babu abin da ya kai bin manzon Allah lada a wajen Allah. Ina fata an gane. To ka ko wannan babban maslaha ce. Wa huwa mahmulun ala ma idza urifa bil adati min as-sagiri sabr. To sannan malamai suka ce kuma hakan musamman in an san yaron zai iya jurewa, babu wata damuwa. Hadisi mai lamba ta 1331, hadisu Abdurrahman ibn Abi Bakar, hadisin Abdurrahman dan Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Kanin Nana Aisha ne, uwa ɗaya uba ɗaya. A gidan Sayyidina Abubakar, Nana Aisha da Abdurrahman ɗakin su guda, su kaɗai mahaifiyarsu Ummu Rumana ta haifa. Abu Abdurrahman ya riga Aisha rasuwa. An gane ko? Amma duk da haka ƙaninta ne. Ƙaninta ne. To shi wannan Abdurrahman ibn Abi Bakar shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai rasu, yana runguma a jikin Aisha, Abdurrahman din ya shigo da aswaki a bakinsa. Aisha ta ce lokacin da nake tallafa da ma'aiki a jikin ƙirjina, yana lokacinsa na ƙarshe zai bar duniya. Ta ce sai ga ɗan uwana Abdurrahman ya shigo da aswaki a bakinsa yana goge baki. Ta ce lokacin Annabi baya iya magana. To amma da na ga ya ƙura wa Abdurrahman ido, sai na fahimci aswakin yake so. To shine tace sai na tambayi Annabi din nace in karɓa maka aswakin ne daga wajen Abdurrahman? Sai Annabi ya nuni da ka, ko magana bai ba. Aisha tace sai na karɓa aswakin daga wajen ɗan uwana Abdurrahman, sai na sa na wanke da ruwa, sai na sa a bakina kafin in ba Annabi, na tauna na tauna dan ya ƙara laushi. Tace sai na miƙa wa Annabi. Sannan Aisha tace aswakin da Annabi yayi bai taɓa aswaki mai kyau kamar sa ba.
Da haka ƙarshen abin da annabi ya yi a duniya na aiki shine aswaki. Kuma ƙarshen abin da ya shiga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya shine yawun na Aisha. Tana faɗar wannan dan gode wa Allah, Allah ya mata wannan karamcin. Ba ita ce kaɗai mata annabi ba, amma ita ce matar da a ƙarshen rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na yawunta ya shiga bakinsa. Tace na tattauna masa aswakin na bashi, ya karɓa yayi aswakin. Tace da ya gama, bai daɗe da gamawa ba, sai na ga ya ɗaga kansa sama, ya ɗaga hannunsa ya nuna sama, yana "Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allah ka haɗa ni da manyan abokai, Allah ka haɗa ni da manyan abokai." Yana nufin annabawa da sauran siddiqai da shahidai. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Da haka Aisha tace wannan ita ce kalmar ƙarshe da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan shine Abdurrahman dan Abubakar, Allah ya ƙara musu yadda. Kala ya ce kunna ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama 30 wa mi'a. Mun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu 130. A larabci kana iya cewa mi'atan wa thalathina, kuma kana iya cewa thalathina wa mi'a. 30 da 100. In a Hausa ka faɗi wannan kayi gwaranci, amma su Laraba ana faɗa. Ko ka ce 130, ko ka ce 30 da 100. An gane ko? Da haka ya ce mun kasance tare da annabi mu 30 da 100, ma'ana 130 kenan. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, hal ma'a ahadin minkum ta'amun, shin ɗaya daga cikin ku yana da abinci? Yace fa idza ma'a rajulin sa'un min ta'amin, sai ku gashi tare da wani mutum akwai mudin nabi huɗu na abinci, shine sa'i. Mun san dai mudin nabi ko? Mudin nabi ko da baka san shi ba, yadda ake kimanta shi shine mutumin da ba dogo can ba, ba wada ba. Kun san dogaye suna da zarazaran ƴan yatsu, tafin su fankata fankata ne, shi kuma wada nasa gajere ne. To matsakaicin mutum wanda shi ba dogo ba, ba wada ba, idan ya haɗa tafin hannunsa biyu haka aka cika da hatsi, to wannan shine mudin nabi ɗaya. In aka sake cikawa haka biyu, aka sake cikawa uku, aka sake cikawa huɗu, to wannan in ya kai hudun zuwa biyar shi ake kira sa'i. Sa'i mudin nabi huɗu kenan. To da haka ya ce sai wani mutum daga cikin mu ya zama yana da sa'i min da'amin na abinci, aw nahwahu, ko abin da yake kusa da sa'i, ma'ana ko da ya zama sa'in ba cokali biyu, ko sa'i da cokali ɗaya, ko da gwangwani ɗaya. Yace fa ujina, sai aka tafi da wannan abincin aka je aka niƙa ko aka kwaɓa ya zama ƙullu ko ya zama gasara. Al'ajinu ko al'ajin shine gasara ko ƙullu, ko dai abin da za a yi kunu, ko za a yi koko, ko za a yi gurasa, ko za a yi waina. An gane ko? Duk abin da ake dama shi sannan a zo a soya shi ko a dafa, to kafin a soyan ko a dafan shi ake kira da me? Ƙullu, al'ajinu. Al'ajinu. Yace fa ujina, sai aka je aka nika ko aka markaɗa ko aka kwaɓa ya zama ƙullu ko gasara. Thumma jaa rajulun mushrikun mush'anun dawilun. Yace bayan an maida wannan hatsin ya zama ƙullu ko ya zama gasara, sai ga wani mutum mushriki dogo zankalakoki. Idan aka ce mush'an a larabci ana nufin wanda tsayin nasa ya wuce ma min sharri, ya kai ma khalaqa. Dogo sosai wanda garin daga kai ka kalle shi hularka ta iya faɗuwa. Bahaushe ya ce abin da yawa shege da hauka. Gashi mushriki gashi zankale ne. Da haka Abdurrahman dan Abubakar ya ce muna tsaka da haka bayan an maida wannan hatsi ya zama kullu, ja'a rajulun mushrikun mush'anun dawilun. Sai ga wani mutum mushriki dogo zankalakoki ya zo bi ganamin da tumakai ya suquha yana kora su, ma'ana yana kiwon su kenan. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan mushrikin, bai'an am atiya, ko ka ba mu ko mu siya, ko ka ba mu ko mu siya. Au qala, ko kuma annabi ya ce am hiba, ko ka ba mu ko mu siya ko kai mana kyauta. Ma'ana kalmar atiya bayarwa, Hiba, kyautarwa, duk kusan abu ɗaya ne ko? Bambancin kawai lafazi ne. Kala, sai mutumin ya ce, la, a'a, bal bai'un, a'a, sai dai ku siya, ba zan ba ku ba. Ko da wannan ai ka san mushriki ne. To wannan ita ce hikimar da yake sa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi mu'amala ta siye da siyarwa, wani lokaci yakan tafi wajen kafirai, musamman Yahudawa. Me yasa? Saboda ya san ba za su ɗaga masa kafa ba. Me yasa yake haka? Saboda tausayawa musulmai mabiyansa. Dan in Annabi ya je kasuwa zai sayi abu, to ko an karɓi kuɗinsa, kai ka san sai an kyauta masa. Ko ba haka ba? To shi kuma baya so ya takura wa al'ummarsa. In bashi ne ma ya fi son ya karɓa a wajen Yahudawa, dan ya san ba za su ɗaga masa ƙafa ba. Za su ɗaga masa ƙafa ba. Me wannan yake nunawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai ci da gumin wani ba ne ba. Ba mai ci da gumin wani ba ne ba. Ba babba ne mai danne na ƙasa ba. Irin abin da zaka ga wasu malamai suna yi, wasu shehunnai suna yi. Ta karɓe kuɗin muridai.
Baka lada.
Ka je ka shekara kana noma a ƙauyenku, shi yana gari ya ƙiye noman. Amma sai a ƙirƙiran muku wani biki na shekara don ku kawo masa hatsi. Yanzu duk mutanenmu na karkara yanzu ba ga su can suna ta noman su ba, abin tausayi. To yanzu da an gama noman, rani yayi, za kuma su fara ɗebowa suna tawowa gidajen shehunnai suna zuwa biki. An ƙirƙiran musu wannan bikin don su kawo hatsi. Su kuma ba su gane ba. To kaga inda a ce da gaske shehunnan nan tausayin su suke yi, wannan bikin ko da a ce na addini ne na gaske, to sai a hana su kawo me? Kawo hatsi. Kar a cutar da su, kar a talauta su. Mutumin ƙauye ƙauye irin na Najeriya, in baka kai masa ba ka karɓa daga hannunsa. Duk ƙauyukan mu a bushe suke, ba yanzu ba ƙauye ba, wani yankin na birnin mu a bushe yake. Duk ƙasashen da suka ci gaba zaka ga bambancin ƙauye da birni suna ne kawai. Sai ɗan abin da ba a rasa ba, duk abin da ake samu a birnin ana samu a ina? Ƙauyen. Sai ya zama mutanen ƙauye ba ruwansu da birni. Wani mutumin ƙauye ma an kace da shi ya zo birni ka haɗa shi da tashi hankali. To me zai zo yayi? In bai da lafiya yana da teaching hospital a ƙauyensa. Makaranta tun daga firamare har digiri zai iya yi a ƙauyensa, ba sai ya zo birni ba. To me zai zo yayi? Wutar lantarki yadda take a birni haka take a ƙauye. Ruwan famfo yadda yake a birni haka yake a ƙauye. Sai sa ba ruwansu da birane. Ƴan birnin ne ma suke sha'awar su tafi ƙauye su je su sha fresh air. Tatacciyar iska wacce babu hayaƙin inji a cikinta. Su je su sha mangwaro su tsinka daga bishiyarsa kai tsaye, ba wanda aka tsinka aka nika ba. Amma mu 'yan Najeriya duk ƙauyukan mu a bushe suke. Duk ƙauyukan mu a bushe suke. Kuma abin da zai baka takaici, yana daga cikin abin da ya sunnanta wannan bushe ƙauyukan namu, tunda gwamnoni suka ji daɗin riƙe kuɗaɗen local government suka rirriƙe. Tun daga nan ƙauyukan mu suka shiga uku, har birnin ma ya shiga uku.
Sosai malam.
Allah ya ji kan Alhaji Aminu Ɗantata.
Amin.
Duk da baya magana irin makamanciyar wannan ta siyasa, amma wata rana sai da ya ɓara ya faɗa ya ce, dan Allah gwamnoni ku sakawwa local government kuɗaɗensu. Shugaban ƙasar nan abin da ya shigo daga cikin abubuwan da ya shigo da su ofis da zafi-zafi farkon mulkinsa, zai ba wa kowace local government me kuɗinta. Amma wallahi gwamnoni da suka shiga suka fita, wallahi sai da suka hana. Tun da suka ji daɗin riƙe kuɗin local government, to tun daga nan muka shiga uku. Sai ka je gidajen gwamnati sai ka tarar da 'yan ƙauye hais hais sun taho birni, suna ta bacci a roundabout. Inda a ce local government tana da kuɗi, a gidan ciyaman za su yi wannan baccin, ba za su zo gidan gwamna ba. Inda local government da kuɗi, kansulolinsu ne za su sassallame su. Amma yanzu tunda kuɗin suna gidan gwamnati, to dole sai sun taho nan, kuɗinsu suka biyo. Dan Allah muna gama gwamnoninmu da Allah su ji tausayinmu, su yi haƙuri, su daure, su mai da mu yadda muke a da ta fuskar bawa local government kuɗaɗensu, don dukiya ta gudana a hannun mutane. Ku je ku tambayi ma'aikatan local government a da lokacin da gwamnoni ba su riƙe kuɗin local government ba. Idan aka ce an yi albashi, kar ka ga yadda ƙauyuka suke walwala. Mai wake da shinkafa sai ta san an yi albashi. Leburori, burkiloli, kuɗaɗe sai sun gara a kasuwa, kuma kasuwannin ƙauye. Ba a lokacin zaka ga banga siyasa ba irin ta yanzu ba, faɗace-faɗace ba irin na yanzu ba. Amma yanzu mutane suna cikin wuya, suna cikin talauci, kace ba za su yi faɗa ba.
Bahaushe ya ce a hungry man is an angry person. In dai mutum yana cikin yunwa, to zuciyarsa fa a nan take. Mai gida ne zai shiga gidansa, in a yunwace yake, a ce sanda zuwa, ya ce an zage shi. An murguɗa masa baki. Shi yasa Allah ya saka wa Malam Ibrahim Khalil, wata rana nake ji cikin maganganun sa yake faɗa, ya ce in dai kana da mata, kar ka yadda ka rinka shiga yunwa ta zo maka nan. Idan kana jin yunwa ka ga mai yar gyaɗa ka ɗan siya, ka rage wa yunwan nan kaifi. Amma ba haka ba, ka shiga gida kana maleji 100 na yunwa, to yanzu nan za a yi faɗa da kai. Ya fi komai sauƙi. Su kuma mata daman kamar Allah ya jarabce su da makara abinci. Zai wahala ka je kana neman abinci a ce 100% ya haɗu, sai dai a ce maka tuwon ya kammala, saura miyar. To me zai da tuwon ba miya? Ko a ce wallahi miyar ta ƙarasa, tuwon ne kaɗai ya rage. To sai ka ji kawai kamar an mare ka ne ta nan, ana so a daɗa haɗa ma ta nan. Allah ya sa mu dace. Da haka dai wannan mutumi sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, la, a'a, ba zan bayar ba, bal bai'un, sai dai ku siya. Fashtara minhu shatan. Abdurrahman dan Abubakar ya ce sai ku Annabi ya sai akuya a wajensa. Yanzu tsammanin ka inda musulmi ne Annabi ya ce a ba mu ko mu siya, me zai ce? Ai ta zai zaɓi wacce kake so. Zaɓi wacce kake so ya ma'aikin Allah, komai naka ne, kai da kaya mallaka wuya ne. Amma shi sai ce ba za mu bayar ba, sai dai a siya. Da haka ya ce sai Annabi ya sayi akuya, fasuni at, sai ku aka je aka yanka ta aka gyara ta. Wa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi sawadil badani ayyushwa, sai Annabi ya ce a tafi da kayan cikin aje a soyo su. Sawadul badani, baƙaƙe a cikin kayan ciki, su ne irin su hanta, irin su saifa, irin su huhu, irin su tumbi, su ne sawadul badani, baƙaƙe cikin kayan ciki banda hanji. An gane ko? Abdulrahman dan Abubakar ya ce waimullahi, na rantse muku da Allah, ma fi 30 wal mi'ati, babu a cikin mutum 130 ɗin nan, illa qad hazza an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lahu huzza min sawadi badaniha, face sai da Annabi ya samma mutum ya ɗiban masa daga wannan kayan cikin. Mutum 130 su ci kayan cikin akuya. Yace duk cikin mu kowa sai da aka ɗiban masa. In kana shahidan a ataha iyahu, in mutum yana nan Annabi ya ce ungo, karɓi kayanka da kanka. Wa in kana ga'iban, in kuma ya dan fita kama ruwa ko wani abu, khabba alahu, sai Annabi ya ce to wannan kuma na wani ne, mun aje masa, in ya dawo ya zo ya ci. Haka akai, kowa sai da ya samu. Yace fa ja'ala minha qas'ataini, manzo Allah ya raba wannan akuyar baki ɗayanta akai kwano biyu, akushi biyu. Fa akalu ajma'una, duk sahabbai suka ci wannan akuya su 130. Abdurrahman ɗan Abubakar ya ce washe bi'ina, muka ƙoshi, muka yi tatil. Fa fadalatil qas'atani, amma duk da haka kwanukan guda biyu da aka ci naman sai da suka rage kamar ba a ci ba. Fa hamalnahu, muka ɗauki kwanukan muka ɗora alal ba'iri akan raƙumi, au kama ƙala, ko dai wata magana makamanciyar wannan ya faɗa. An gane ko?
Na'am.
Nuna min lokaci yayi. Akwai wajaje na fa'idar ilimi. Saboda lokaci ya ja, dole mu haƙura mu tsaya a haka. Abinda wannan yake nunawa irin albarka ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane ko? Wanda take ta bayyana har ila yawmil qiyamati, kuma za ta ci gaba da bayyana. Za ta ci gaba da bayyana.
Ba da lada.
Allah madaukakin sarki ya saka masa da mafi alherin abin da ya sakawa dukkan wani annabi da shi ga al'ummarsa.
Amin.
Za mu dakata akan wani hadisi, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa, in ya so sai mu masa bita sama sama, sai kuma mu dora da hadisin da yake biye masa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saka da alheri. Ba da lada.
أنفسنا وسيئات أعمالنا.